Danna subscribe, sannan sai kuma a danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel na mai albarka na Hikima TV. Ga waɗanda suke sabon zuwa da kuma waɗanda ba su danna mana alamar subscribe ba, muna roƙon da ku danna mana wannan alamar subscribe ɗin domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Haka zalika ku danna mana ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Amfanin danna wannan ƙararrawa kenan. So a yau darasin namu da za mu yi darasi ne akan yanda za ku goge dukkanin wani virus akan wayarku ko memory ku ko kuma wani file ko wani abu wanda ya ƙi goguwa akan wayarku. Abin da nake nufi kenan, wato wani lokacin za ku ga ana samun wasu application ne ko kuma wasu files ne ko wani abu dai haka wanda kana akan memory ka, musamman ma memory, kana so ka goge wannan abun amma sai ka ga abin ya ƙi goguwa. Ka yi ka yi amma abin ina ba zai gogu ba. Ka yi ka yi sai ka ga abin bai gogu ba. Kuma abin zai iya zama virus ne amma sai ya ƙi goguwa. Ko da virus ne kai ko wani abu ne, in dai har ya ƙi goguwa akan memory ka ko wayarka, to da wannan hanya za ka bi domin ka goge shi cikin sauƙi. Tunda idan ka bar shi akan wayar taka, wani in virus ne zai iya lalata ma wayar taka ko ya janyo mata matsala. In memory ne shi ma zai iya lalata memory ka ko dai wani abu makamancin haka. So amma idan ka yi amfani da wannan hanya, insha Allahu za ka goge shi kuma zai gogu, ba zai sake dawowa ba kuma. Ko da abin nan ka yi ka yi ya ƙi goguwa. Da haka yanzu bari mu je mu nuna muku yadda za ku yi. Da farko abin da ake buƙata, za ku yi downloading na Root Explorer ne. Wannan ita ce Root Explorer. Explorer ga ta nan, za ka je Google Play Store ka rubuta Root Explorer sai ka ɗauko ta, ko kuma ka je Google ka duba ta sai ka ɗauko ta, sunanta Root Explorer. Bari mu dawo da ita nan gurbin. Yawwa, ga ta, misali bari dai mu bar ta nan kawai. Ita ce Root Explorer wannan abar. To kafin mu kai ga amfani da ita, bari mu fito da ita dai nan wurin domin nan ya ɗan fi. Yawwa, ga ta nan, wannan ita ce Root Explorer. So kafin mu kai ga amfani da ita, za mu je mu kan wayar tamu ne mu goge wani abun domin mu tabbatar da aikin namu kenan mu ga. Yanzu za mu je kan memory mu duba wani abun da ba zai gogu ba sai mu goge shi. Gashi mun shigo nan ne SD card ne, memory kenan. Mu yi can ƙasa. To wannan kun ga virus ne, waɗannan abubuwan ga nan guda uku kuma sun ƙi goguwa. Kun ga wannan na farko guda huɗu amma sun ƙi goguwa, gashi nan delete. To amma kuna gani, kun ga no permission to delete, ba zai gogu ba kenan. Duk wani abin da ya ƙi goguwa ko virus ko mene shi ma ba zai gogu ba. Kun ga shi ma kowanne in muka yi, in ma selecting ɗinsu muka yi mark ɗinsu muka yi goge su haka, to nan ma dai fa ba su gogu ba. Kun ga da ke virus ɗin. So wannan abun ba zai gogu ba kenan. Saboda haka yanzu idan muka yi amfani da Root Explorer nan, insha Allah yanzu za ku ga mun goge. Da haka yanzu bari mu je cikin Root Explorer. Sai mu buɗe Root Explorer mu kamar haka. Bayan mun buɗe ta, za ka jira ta buɗe, za ta kama nan kamar kai ka je ka kan memory naka. So nan kan phone ne. Sai nan za ka shiga nan wannan inda aka rubuta parent folder. A nan za ka samu ka shiga kan memory naka. To idan ya kama nan, wannan mai lambobin shine memory ka. In kuma akan phone suke, wannan emulate ɗin nan shine memory, shine phone ɗinka kenan. To sai mu shiga nan da ke shine memory mu kenan. Sai mu duba can ƙasa wannan folder. Kun gan su, waɗannan su ne foldodin. Kuma in ba ku manta ba na ce muku guda huɗu ne, ga su nan guda huɗu kuna ganin su. Yanzu bari mu fara goge guda ɗaya ku gani. Yanzu gashi ka danne, za ka danne shi kamar haka. Idan ka danne shi za ka ji ɗan wani vibration haka. Wasu alamomi za su fito a saman nan. To ga alaman delete nan, wannan kamar kofin ko wani abin dai. Sai mu danna shi haka. Gashi nan ta ba mu, tana ba mu umarnin kana so ka goge wannan abun ko dai ba ka so, ka danna allow, shine kamar kana so ka goge. Gashi nan ka yadda za ka goge wannan file ɗin, to sai ka danna yes. To yanzu gashi nan za ta goge. Kun ga abin ya gogu. A cikin guda huɗu mun goge ɗaya, saura guda uku. To yanzu shi ma wannan sai mu bari dai muyi select ɗinsu, ga su nan duk mun yi select ɗinsu. Misali select ɗin in za ka yi, in ka danne na farko ya ɗan yi zoom haka wani vibration, sai shi ma na biyu ka taɓa shi, sai na uku ka taɓa shi. To duk ga nan ka yi select ɗinsu. In kun lura sun yi dishi dishi ba kamar sauran ba. To sai ka danna alamar delete ɗin nan, wannan kenan. Bayan ka danna za ta nuna ma kana so ka goge wannan application, sai ka danna eh kana so, shine yes kenan. To yanzu kuna ganin ikon Allah. To yanzu kun ga ta gogu, babu wannan file ɗin kenan. Sannan idan muka fita muka dawo cikin memory mu, nan ma za mu tarar babu wannan file ɗin kenan. Kun ga kenan mun goge abin da baya goguwa akan wayar tamu. To yauwa, ga wani shi ma virus ɗin, bari mu gwada goge shi ko zai gogu. Kun ga nan ma shi ma bai gogu ba. Amma idan muka koma cikin folder mu ta, muka koma cikin root explorer mu, ko in ce explorer mu, to in muka duba shi za mu goge shi. Yanzu bari mu duba shi a hankali. Sunan nashi, bari mu duba sunan shi. Shi ma domin mu gwada mu sake tabbatarwa, tunda kun ga mun goge wasu, kun ga kuma sun gogu ta cikin nan, kuma mun je ta can mun ga ba sa nan. So shi ma bari mu dubo shi sai mu goge shi. Bari mu ga me sunan nashi ne. Ok, auto run sunan shi. So gaskiya shi wannan gashi bai bayyana ba dai a nan, amma ba matsala. Tunda mun riga da mun goge wancan, ai kun gani ni da misali ne mun nuna muku yadda za ku goge sun, kuma gashi nan kuna gani kun goge dai wannan virus ɗin ko kuma file ɗin da suka ƙi goguwa. Saboda haka wannan shine ƙarshen wannan darasi na yadda za ku goge abubuwan ko virus ko application ko file ɗin da suka ƙi goguwa akan wayarku ta cikin Root Explorer. Da fatan kun ji daɗin wannan darasi, muna roƙon da kuma na liking akan wannan bidiyo, sannan kuma ku yi sharing ɗinsa domin wasu su amfana. Kada ku manta, ga waɗanda ba su yi subscribe ba, ku danna mana alamar subscribe, sannan sai ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.